2019 jam'iyyar APC da ƙyar muka sha a hannun wayannan mutanen. Baba ya ɗauki kankare a kansa, sai da Baba ya sa aka samar da titi a cikin garin Gama, sai da Baba ya sa aka samar da borehole mai aiki da hasken rana a cikin kwana ɗaya.
To ni Alaramma Tukur Ladan na bar jam'iyyar NNPP gaba ɗaya, na koma APC mai albarka saboda rashin adalci da madugu da gwamna sun mana rashin adalci, sun ƙi taimakon al'umma.
Yau idan kika ɗauki ƙaramar hukumar Warawa, da abin da Sale Kala zai zo i faɗa yau bisa zargi Madari ya yi wa Sale Kala kawo wani ya gaya mata cewar idan ka ƙara zuwa ka je ka taɓa jami'an gwamnati ko mutanen gwamnati suka zo suka ƙara gaya mun magana, zan kore ka.
Na ji Alhaji na Goda ya zo da wasu jerin tambayoyi ga shugaban marasa rinjaye, yana tambaye sa wane ne ya mari mace, wane ne ake bin sa bashin tsire. To amsar ita ce mutumin da ije ici alkubus shine dai wanda i mari mace, domin a kokuwar gurin cin alkubus ɗin nan a nan aka yi marin, in bai sani ba a gaya masa.
Shugaban ƙungiyar APC Media Forum, Honorable Sale Kala Kawo kenan, duka dai a cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Hotoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. To da alama kunshin sabbin ministocin gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu sun shigo da kafar daman fara zagayen gano inda matsaloli suke domin ɗinke barakar da watakila a kanta ne aka canza wasu ministoci ma'aikatu tare da yin waje da wasu da dama, wanda ko da cikin waɗanda suka shigo kunshin gwamnatin har da karamar ministar ilimi Farfesa Suwaiba Sa'id Ahmad da tuna har ta fara zagaye domin gano inda bakin zaren yake, ciki har da jihar ta ta Jigawa, da Honorable Umar Faruku Jahun ke godiya da irin tarbar da suka samu a yayin waccan ziyara da suka kai.
Sakon godiyanmu a madadin mai girma minista da irin tarba da al'ummar jihar Jigawa suka yi mana wajen rakiya domin mu gode wa mai girma gwamna da iyayen gari na zone ɗinmu da ma wanda ba 'yan zone ɗinmu ba, da an haɗu domin ita wannan minista an tare ta, an yaba mata, kuma an raka ta har wajen mai girma gwamna. Da wannan dama nake so na gode wa mai girma gwamnan jihar Jigawa irin nasihohi da ya yi a ziyarar da muka kai masa. Ya yi nasiha wata ta ratsa jini, kuma in Allah ya da za mu yi aiki da ita. A jawabansa ya ce wannan yana sani ya yi ƙoƙarin zakulo ƙwararriya wacce in Allah da jihar Jigawa za ta ga canji mai kyau a harkar ilimi, kuma ya ɗora ƙwarya akan gurbinta, kuma yana da kyakkyawan zaton insha Allah da ta ba kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Amma a tunanin ku shigar ta ofis akwai sabbin abubuwan da ta fara bujiro da ita a matsayin wanda kuke kallanta a matsayin ƙwararriya a fannin ilimi?
Ai tun yanzu ma akwai yara da an karɓi sunayensu domin tallafa musu wajen wasu gurare, tunda ba lokaci ne da ya ba ma da zamu faɗa, amma tun yanzu ta fara wannan ƙoƙarin. A nan jihar Jigawa an fara ƙoƙarin tallafawa yara akan harkar ilimi, kuma akwai kudurorinta da yawa wanda yanzu tana cikin ofis tana tsatsara su daki daki. Ba ma jihar Jigawa ba, in Allah da arewacin Najeriya za su ce lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma a nan ina son amfani da wannan dama na gode wa al'ummar karamar hukumar Babura da kuma na Ringim da dukkaninsu. Muna mika saƙon ta'aziyya da mai girma sarkin Ringim, wanda da mu da girma minista mun je mun masa ta'aziyya. Wannan abu ba sarki aka yi wa rashi ba, al'ummar jihar Jigawa aka yi wa rashi.
Honorable Umar Faruku Jahun din yana waɗancan kalamai ne da dama ƙarshen makon nan aka je da sanatan arewacin Kano Barau I Jibrin ya yi taron masu ruwa da tsaki na jihar Kano da na yankinsa baki ɗaya domin shaida musu irin tagomashin da yake saukewa tare da rabon takardar ɗaukar aiki ga wasu gungun matasa, da har ma muka jiyo kakakinsa Honorable Shitu Madaki Kunci na bayyana makasudin taron da cewa.
Kamar yadda mai girma sanata yake a kowane lokaci, hannunsa da kafarsa da idonsa yana kaiwa inda kazata da ma inda baka zata ba. Wannan taro an kira shi ne na iyaye na Kano ta Arewa da na jihar Kano baki ɗaya domin su shaida bikin bayar da takardun ɗaukar aiki ga matasa mutum bakwai 'yan asalin wannan jiha ta Kano. Ba za a ce Kano ta Arewa ba, tunda akwai wanda ma ba a Kano ta Arewa yake ba kuma ya samu. A kullum muna faɗa mai girma sanata shugaba ne a Afirka, a matakin ƙasa, arewacin Najeriya, jihar Kano da kuma Kano ta Arewa. Muna fata da addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen irin waɗannan abubuwa da ake waɗanda suke tallafan mu a matakin ƙasa da jiha da kuma ƙananan hukumomin da muka. Kamar yadda mai girma advisor ya faɗa, yanzu adadin waɗanda mai girma sanata ya ɗauka aiki sun kai malala gashin tinkiya za a iya cewa. Dalili shine in ka koma baya ka ɗauki Federal Polytechnic ka wadda da babu ita, tun daga kan rector abin da ya ƙasa, mai gadi, mai shara, ɗan a dukkan wannan sanata ne ya samu musu abin da su ci abinci a wannan ma'aikata. Sabuwar ma'aikatar nan da aka yi, North Development Commission, wanda ga shugabanta shi kansa ba zai iya gaya ma adadin mutane da za a ɗauka aiki a wannan wajen ba.
Kakakin Sanata Barau I Jibrin, Honorable Shitu Madaki Kuncin, yana waɗancan kalamai ne da yake wai 'yan magana sun ce rana ba ta ƙarya, akasin ta kenan da a cewar Comrade Khalil Far'a. Ai dama sun faɗa wa al'ummar jihar Kano dama Sanata Barau ɗin ya tanadi babban tagomashi da Da yake shirin saukewa ga al'ummar jihar Kano, musamman ma na yankin sa.
Kamar yadda muke ta faɗa cewa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya zai ba wa 'yan sandan Kano ta Arewa kyautar mashina kamar yadda ya alkawari. To alhamdulillahi, wannan ranar Asabar din mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo ya jagoranci raba wannan babura kimanin guda 1000 a hedikwatar Bompai ta 'yan sanda, wanda gididdiga ta tabbatar da cewa 'yan sandan nan na Kano ta Arewa gabaki ɗayan su mutum 700 ne da ɗan wani abu ma. Amma saboda mutunci da karramawa, girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce a ɗauki wannan babura guda 1000 a basu domin a yi amfani da wasu manya-manyan station wanda suke ba da gudunmawa, su ma a basu wannan mashinan. Baya ga haka, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a take a gurin nan yayi alkawarin cewa nan da wata 2 in Allah ya yarda zai zo zai ba wa ragowar division da suke a Kano Central, Kano ta Kudu duka wayannan babura na hawa wanda za su ci gaba da ƙawata harkar tsaro a jihar Kano. Wannan abubuwa ne na alfahari, abubuwa ne na jin daɗi, wanda dalilan haka ne yasa koyaushe muke ta ƙara kira ga a mara wa Sanata Barau Jibrin Maliya baya, domin ya cika jagora, ya cika shugaban al'umma.
Watakila jin irin waɗancan kalaman yabo da jinjinar da ke fita daga bakin Komar Khalid Far'a ɗin ga Sanata Barau ɗin ne suka ɗauki hankalin Hajiya Aisha Mai Turare, har ita ma take ganin ya zama wajibi ta shigo da nata kalaman jinjinar, musamman ma yadda Sanata Barau ɗin yake jibantar lamuran 'yan jam'iyya na ƙasa.
Ban gajiya wanda suka rako Barau Maliya, gwamnan gobe, ya zo ya kaddamar da motoci, ya kaddamar da babura. Muna mishi fatan alheri, ya zo lafiya ya koma gida lafiya, a madadin Yadda da Buci.
Da yawun su kenan kika zo ki wannan magana?
Da yawun 'yan 13 Barau Jibrin.
To ya san da ku kenan?
Ya san da mu, tunda Yadda da Buci ta san da mu kuwa ai ya san da mu. Muna mishi fatan alheri. Yadda da Buci da aljihunta da guminta tana tallafawa mata. Kuma mai girma sanata, duk abin da kake aikowa, wala a tumfa kuɗi, Yadda da sai ta zo kasa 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 sai sun samu wannan alherin, kowa sai ta bashi. Alhamdulillahi rabbi alamina.
Amma Hajiya Aisha, ta an ji wasu fa a jam'iyyar taku fa suna koka da akan cewa su ba sa samun komai a cikin wannan.
A mu alhamdulillah, shi ya farfaro da APC. Magana ta domin Allah, in ba Barau Jibrin ba, wallahi tallahi da yan jam'iyya da an kara musu leda ɗari ɗari a jikinsu.
Amma ba za a ce dangwanin ki bane ba?
A gwani na ne mana. Comrade Adamu Karkasara yana tiritiri da kai ya Sanata Barau, gwamnan mu na gobe.
Kuma a yayin da Hajiya Aisha Mai Turaren ke waɗancan kalaman yabo ne duka dai akan layin yabon, musamman a tsakar gidan jam'iyyar APC, mun karɓi bakuncin Hajiya Binta Uwar Marayu, wacce ita ma take ganin babu abin da za ta ce face godiya da san barka, musamman ga mawaƙin jam'iyyar Dauda Kahutu Rarara.
Gode wani gwarzon mayaƙi, gwarzon mai waƙa, Kahutu Rarara. Wato wannan bawan Allah, abin da ike yi a Kano, wallahi tallahi sai dai a ce masa Allah sanya alheri. Idan ka ga irin tiri-tirin da ike yi, kai ba ma maroƙa ba ma yan jama'iya mata da maza, idan ka ga irin aikin da ake a ƙarƙashin wannan bawan Allah na taimako, wallahi bawan Allah abin sai i baka mamaki.
Kamar shi da ba mukamin gwamnati ba.
Yau ai Kahutu Rarara wallahi ya fi masu riƙon mukami. Yanzu ɗalibai ne, in gaya maka, ranar Asabar ɗin nan tana nan su 500, an yi jimillar kuɗin suna nan. Ni da kaina in gaya maka na ga jimillar kuɗin nan, wallahi za a biya musu kuɗin makaranta ranar Asabar 1 ga wata. Wallahi za a fara biyan kuɗin makarantar nan. Saboda da haka Kahutu Rarara, wallahi tallahi abin da kake yi a Kano, kai ba ma a Kano ba, state 36 kowa ya san da zaman ka. Kuma duk wani mawaki da yake ƙarƙashin Kahutu Rarara, babu mutumin da bai yi gida ba, babu mutumin da bai yi mota ba. Haka ma yaransa, ba mutumin da bai yi gida ba, babu mutumin da bai yi mota ba. Kai mu ma yanzu yan jama'iyya, yanzu ka je ka ga ofishinsa, tiritirin da ake da jama'a, in gaya maka ji, wallahi tallahi ana ta ɗaukar suna ba dare ba rana, iya nan za a taimaka musu.
Sai dai Hajiya Binta Uwar Marayun tana waɗancan kalamai ne, ku zo mu sake da waya baya kaɗan kan layin masu yabo da jinjina ga Sanata Barau I Jibrin, wanda koda cikin wani taro da aka kaddamar da ƙungiyar Dan Bomboy Social Media Team ta jihar Kano ƙarƙashin shugabanta na jihar Kano Alhaji Rabi'u Suleiman Dan Bomboy, mun jiyo shi a yayin taron yana bayyana makasudin kafa ƙungiyar da cewa:
Jam'iyyar APC a Najeriya ita ce babban jam'iyya, sannan kuma shi mai girma sanata yana taimakon al'umma babu dare babu rana. Kullum aikinsa ya zai taimaka wa al'umma na Kano ta Arewa da kuma ma Kano gaba ɗaya. Ganin wannan da kuma matsayi da ya ɗauka ya bamu cewa a tallafa wa al'umma na ƙasa, shine muka yi tunani muka zaƙulo wannan matasa daga Kano ta Arewa da kuma sauran lokal gaman ɗinmu domin mu zo mu tallafa mas a abubuwa na jam'iyyar APC da yake, saboda shi ma mun gani a garin Abuja kullum ba ofis ɗinsa a cike yake karɓar 'yan jam'iyyu na NNPP, na PDP, na kowace jam'iyya ake karɓa. To shine muka ga ya kamata mu ma mu tsaya mu tallafa mas don mu taimake shi a inda yake karɓar 'yan jam'iyyu, mu ma mu ci gaba da taimaka ma tallafa ma. Dama ya ba mu aiki mukami mai taimaka Na musamman. To wannan ita ta zaburar da ni naga ya kamata wannan matasa mu zaƙulo su lungu da saƙo don mu zo mu taimaki jam'iyyar APC.
Kuma da kammala jawabin Honorable Rabi'u Suleiman Dan Bomboi ɗin ne ke da wuya, sai shi ma Honorable Zila Daini Bichi ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Yau muhimmiyar rana ce babba a gare mu bisa ƙaddamar da wannan ƙungiya da aka yi mai sunan Ɗan Bamboy Social Media jihar Kano. Wannan ƙungiya, mai girma ciyaman, an ƙirƙiri wannan ƙungiya ne duba da yanayi da ake tafiya na jam'iyyar APC tun daga matakin gwamnatin tarayya har zuwa mazaɓu. Alhamdulillahi, wannan bawan Allah Ɗan Bamboy, jam'iyyar APC ta tallafa masa, ta ba shi dama ta hannun mai girma zababben Sanata Barau Jibrin Maliya. Ya ba shi dama, kuma wannan dama da ya ba shi, Ɗan Bamboy ya karɓa. Bai zauna cewar an bani dama bara na je na zauna ba na ci albashin da ake bani da gwamnatin tarayya. Wannan damar da ya samu, ganin wannan ne sa ya ce to shi bara ya bazama lungu da saƙo ya tallata tafiyar mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a faɗin jihar Kano da tarayyar Najeriya.
To da ke har yau muna kan layin masu ganin laya ta yi rufi a wakilcin sanatan arewacin jihar Kano Barau I Jibrin ɗin da Honorable Zila Deni Bucin ke waɗancan kalamai. Za mu ɗauki kalaman Honorable Mubarak Abubakar Rimin Dako, mataimaki na musamman ga Sanata Barau, wanda shi ma muka joshi na ci gaba da shaidawa duniya irin ayyukan alkhairan da Sanata Barau I Jibrin ke saukewa al'ummar yankinsa ta arewacin jihar Kano, musamman daga ƙaramar hukumarsa ta Bagwai.
Ina godiya ta musamman ga mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya bisa ƙoƙari da yake a koda yaushe ga wannan yanki namu na Kano ta Arewa, musamman yankin da muka fito, mazaɓar Rimin Dako, domin mai girma sanata ya yi mana abubuwa na musamman. Akwai hanyar mu da ta taso daga Tofa ta wuce ta haɗu da titin da zai haɗa mu da Marke. Wannan hanya kusan shekara 100 ana neman wannan hanya amma ba a same ta ba. Sanadin zuwan distinguished Sanata Barau Jibrin mun samu wannan hanya, muna kuma godiya. Sannan mai girma sanata ya karrama mu, ya mutunta mu, ya daraja mu. Mun dawo cikin wannan jam'iyya sakamakon bacin rai da matsaltsalu da muka fuskanta a jam'iyyar da muka wahalta wa shekara da shekaru. Mun dawo, ya ɗauki mukami na SLA ya bamu, muna godiya ƙwarai. Kuma sai inda ƙarfin mu ya kare akan sanata, za mu duk mai yiwuwa domin ganin yayi nasara a wannan yankin da muka.
Ana ganin kamar ko aikan da yake kamar baya aje ƙwari a gurbin.
Tun da aka fa demokuraɗiyya ba a samu mutum jajirtacce wakili wanda zamu ce wakili ne ma na Najeriya, ba ma wakili ne na arewacin Najeriya ba, domin yayi abubuwa duk lungun da ka shiga a wannan zone din namu gaba ɗaya ba inda baka taka aikin Sanata Barau ba. Ina so in ga ma gaskiya.
Honorable Mubarak Abubakar Rimin Dakon ƙaramar hukumar Bagwai ɗin yana waɗancan kalamai da yake fage ne muke irin na taka rawar wakilcin al'umma musamman a zauren majalisa. Idan muka sako zauren majalisar dokokin jihar Kano, jagoran matasan Kwankwasiya na karamar hukumar Tarauni, Musubahu Ibrahim lakabin Sarki Cune ne ya bayyana da kalaman godiya tare da jinjina ga wakilinsu na majalisar dokoki mai wakiltar karamar hukumar Tarauni bisa yadda yake ci gaba da gwangwaje al'ummar karamar hukumar da tagomashin ayyukan alkhairi.
Kokari da ɗan majalisar jami'a yake yi, Honorable Kabir Dahir Sula ADS, mai gonar ofa, mai gonar aiki, mai gonar taimako. Wannan abubuwan da kake na alkhairi na taimakon al'umma karamar hukumar Tarauni, muna alfahari da wannan abun da muka tallata ka, ba mu tallata dan fafa ba. Wannan abun da kake yi yayi daidai. Muna kira gare ka ka tsaya da kafar ka can, ka daina hada al'amarin ka da gidan dan fafa, saboda gidan dan fafa ba su taimaki al'umma karamar hukumar Tarauni ba. Kuma billahi azimu, idan January ta shigo, wannan mutumin da muka tura majalisar tarayya bai zo ya taimaki mutanen Tarauni ba, bai yi aiki ko guda ɗaya wanda mutane za su gani na 100,000 ba, billahi lazi wa ramanu, mu da shi za mu sa kafar wando ɗaya. Ba za mu ƙara yadda al'ummar Tarauni su zaɓe shi ba, sai mun nemo wani mun zaɓa wallahi.
To kar a ce ko Fara'u kake so kawo a cikin jagorori.
Kamar ya Fara'u, dan me mutum zai yi abu sai dai ya dinga cewa wannan ya karo, wannan ya karo, shi da yake zuwa Abuja yake ebo kuɗin mutane? Billahi lazi ba za mu yadda ba. Ina kira da mai girma gwamna, na yi kira gare ka mai girma gwamna, ka ɗauki wannan rubin Nasiru Isa duk Jarma mai nasara, ka bashi kujerar kwamishina a jihar Kano domin taimakon mutane.
Yanzu kiran ya je inda kake fata.
To ai mai girma gwamna duk abin da muke faɗa yana ji. Ka ɗauki Abdullahi Abubakar Sabo a ƙaramar hukumar Tarauni, shi ma ka bashi kwamishina ko katuwa advisor. Wayannan mutanen fa suna cikin mutanen da suke riƙe mana ƙaramar hukuma. Mai girma ciyaman Ahmad Muhammad Sai Kure, muna godiya da ajiye Abdulaziz Baz mai tabarma a matsayin MD na Farm Center da kuma mataimakin sa Mashahud. Wayannan abokanai na ne, wannan kujeru da ka basu sun cancanta. Ubangiji Allah ya taimake ka.
Da waɗancan kalaman na matashin ɗan gwagwarmaya Musubahu Ibrahim lakabin Sarki Cuni ɗin ne kuma kai tsaye za mu sauko dandamalin siyasar jihar Kano baki ɗaya, musamman da za mu ɗauki kalaman zababben shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Sirajo Ibrahim Imam, a yayin da yake kai wata ziyarar duba aiki a ƙaramar hukumar su ta Dala.
Mu je mu duba aikace-aikace wanda Majalisar Ƙaramar Hukumar Dala ta amince a fara yin su. So mun je mazaɓar Bakin Ruwa, inda muka lura da aikin da ake yi a babban sauran masarauta a Yagi, wanda za a yi makaranta, kuma akan masallaci za a ɗora makaranta a kai. Wannan gini tsohon gini ne, kusan shekaru 160 da suka gabata. Amma yau Allah ya ba mu dama mun zo mun duba shi, kuma an yi masa gini. Kuma bisa abin da na gani, na yaba wa wanda yake kwangilar, domin duk abin da aka yi provision ya yi a wajen ya yi. Abin da dama ya fito da mu kenan. Aiki ne wanda ya kai kimanin kusan naira miliyan 18 za a yi shi. So muka dawo kuma unguwar Kai Gama, ƙarƙashin mazaɓar Dogon Nama, nan ma babban masallaci ne na Juma'a wanda duk aka lulluɓe harabarsa da interlocking da mutane su samu damar yin sallah ko da baka zo da dadduma ba. So wannan shi ma aiki ya kai kimanin kusan miliyan 16 da wasu ɗaruruwa. To yanzu nan kuma gashi na ƙarshe wanda muke duba a unguwar Dala, wanda shi kuma drainage ne kuma da slabs. Mun ga yadda ake mixing ɗin slabs ɗin, kuma mun ga yadda aka yi shi akan kwatar kuma tare da interlocking, har ma muka ɗan samu ɗan variation additional, amma shi ɗan kwangilar ya yi mana kirki, ya ce zai ƙarasa da junsa.
A yayin da shugaban karamar hukumar Dala, Honorable Sirajo Ibrahim Imam ɗin ke waɗancan kalamai ne, akwai matashin ɗan gwagwarmaya Sufi Barkum, wanda shi ma yake shigowa da kalaman yabo da jinjina ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da jagororinsu na Kwankwasiya, musamman yadda suka ɗauko ƙwaryar shugaban karamar hukumar Bunkure tare da ɗora ta bisa gurbi, la'akari da ayyukan alkeran da yake gabatar musu.
Muna yi wa Allah godiya bisa nasara da muka samu a harkokin zaɓen mu da kuma jajircewar mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma tsayawar mai girma gwamna akan gaskiya da duk inda haƙƙin al'ummar Kano suke da kuma cancanta ake bi ake ɗaukowa. Da haka muke yaba mai girma gwamna bisa ɗauko ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure, mai girma AB Mahmud Injiniya Baba Mai Gonar Ofa. Dole mu zo mu yaba masa, wannan mutumin haziki ne, mutum ne wanda yake ma'aikaci, wanda yake tsayawa akan aiki. Dole mu zo mu yaba masa kuma mu jinjina mai girma gwamna. In Allah ya sa da wannan bawan Allah zai fitar da al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure kunya, kuma zai fitar da mai girma gwamna kunya. Da haka muke masa addu'a da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya amince, Allah ya yarda i zama algon ciyaman na Kano State baki ɗaya.
Amma ka san har yanzu fa suna ikirarin cewar zaɓen ma da kuka ba ku yi shi akan tsari.
Wannan ai shure-shure ne da bai hana mutuwa. Wannan abubuwan ai tun da aka tsaye da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf suke wannan shure-shuren, ba za a zaɓe shi ba, ba za a yi kaza ba, suka tafi kotu, suka je kotu, ba za a yi kaza ba. Da haka wannan shure-shuren sun saba, ba yanzu suka fara ba, kuma sun jima. Kuma da haka mu wannan abin addu'a muke musu, Allah Ubangiji dora musu wannan shirman da suke, Allah ya karasa musu wannan shirman.
A gabar da matashin dan gwagwarmaya Sufi Barkum ɗin ke waɗancan kalamai ne ba wa jagororinsu na Kwankwasiya, sai ga sarkin yaƙin jam'iyyar NNPP Baba Alhaji Sani Garka Dan Batta, shi ma ya bayyana ɗauke da saƙon taya murna ga ciyamomi da kansilolin jihar Kano akan wani babban albishir da yake ganin haƙoƙinsu na gwamnatin tarayya yana gab da isowa gare su.
In taya ‘ya'yana ciyamomi na ƙananan hukumomi 44 da jikokina kansiloli na mazaɓu 484. To ina taya ku murna, Allah ya sa kun sami giram ɗinku gaba ɗayanku. To alhamdulillah, ina so ku bai mara kunya, ku yi ayyuka na raya ƙasa, sannan ku taimaka wa ‘yan uwanku ‘yan Kwankwasiyya na lokal gamman 44, mazaɓu 484. Ku taimaka musu saboda mai shekarar su 8 suna azumi. Ku yi koyi da ciyamomi guda tara na jihar Kano. Na ɗaya, Awwalu Isa Jibga, wanda aka fi sani da Awwalu Karansi, shugaban ƙaramar hukumar Makoɗa, mai dattawa mai matasa, wanda ya riƙe 'yan Kwankwasiyya gaba ɗaya. Sai na biyu, ciyaman ɗin Ungwaggo, da ciyaman ɗin Fage, da ciyaman ɗin Nasarawa, da ciyaman ɗin Tarauni, da ciyaman ɗin Fage, da ciyaman ɗin Kano Marin Sibil, da ciyaman ɗin Dala, da ciyaman ɗin Kumbotso. Wannan ciyamomi sun riƙe 'yan Kwankwasiyya da hannun dama, to ai koyi da su.
To da yake muna yankin Santoriyar arewacin Kano da dattijo Baba Alhaji Sani Garka Dan Battan ke waɗancan kalamai ne, bari mu ɗan yada zango kaɗan akan sha'anin siyasar 'yan kasuwa da za mu ɗauki kalaman Alhaji Ado Muhammad, chairman na 'yan doya a kasuwar Dawanau, wanda yake shigowa da saƙon gaisuwa da neman iri ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Jinjina da ban girma irin na musamman ga mai girma gwamnanmu mai tausayin talaka, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin wannan gwamna namu bacci baya iya yi saboda talakan Kano. Saboda haka mai girma gwamna, na zo da babban kuduri a wajenka domin 'yan kasuwanmu na Dawanau wadda suka ba da Kayan su na kwangila wanda har yanzu, mai girma gwamna, ba a biya su kuɗin su ba. Wasu daga cikin su, mai girma gwamna, sun mutu, wasu daga cikin su hawan jini ya hausu, wasu daga cikin su kasuwa ma ta gagare su domin bashi ya gagare su, ba su iya kasuwa na ba. Mai girma gwamna, wannan adadin kuɗi ya kai miliyan 920. Wannan mutane suke bin wannan kuɗi ga gwamnatin jiha. Wannan kuɗi da suke bi, kannanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu aka ciyar a makarantu na daban-daban. Waccan tsohon gwamnati lokacin da ta tafi bata ba su gaba ɗaya ba. Gwamnatin mai girma da Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta hana su wannan kuɗi, wani har yanzu wannan mutane ba a biya su wannan kuɗi ba wallahi. Wasu ma daga cikin su mutu. Daga cikin wanda suka mutu akwai Ada'u ya rasu, akwai Hajiya Maryam ta rasu, wasu daga cikin su dukkan wannan kuɗin sun rasu. Hawan jini ne ya same su, wasu kuma farala za same su, wasu kuma gidajen su ma sun sayar da shi. Don Allah, don annan, mai girma gwamna, wannan bayan Allah naka wanda muke harkoki da su a kasuwar Dawanau, yan shinkafa ne wasu, wasu wake ne, wasu doya ce. A yan doya ta wallahi na san mutumin da a yanzu ba zuwa kasuwar nan.
Alhaji Ado Muhammad kenan, ciyaman ɗin 'yan doya a kasuwar Dawanau da ke nan Kano. Wanda kuma idan muka sake dawoya akan lamarin masu yaba wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun karɓi bakuncin dattijo Musa Magaji Gausu, wanda shi ma yake shigowa da yabo da jinjina, musamman yadda yake ganin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fita zakka wajen saukewa Kanawa kaɓakin ayyukan alkhairi.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamnan da idamu da al'ummarsa kullum. Ina zaka je aiki, daga ina kake aiki. Don haka al'ummar jihar Kano sun ce a gode ma mai girma gwamna. Sannan mu ƙara jawo hankalin 'yan majalisun mu, sanatoci da 'yan majalisun tarayya da manyan mutane na jihar Kano masu kuɗi da masu mulki da manyan malamanmu, ya kamata idan bacci muke mu farka. Wannan abin da yake faruwa a garinmu na jihar Kano, wannan abun kunya ne, abin da bai dace ba ne, abin da bai ji a ce ya faru a jihar Kano. A ce yau an yi mana sarki biyu a Kano, kuma kowa ya yi gum da bakinsa, kuma kowa ya san gaskiya, amma an kasa samun wanda zai fito gaya wa gwamnatin tarayya ko waɗanda suke da hannu akan yin wannan abin gaskiya, sai ta zo ta ɓaci kuma a riƙa cewa ba haka ba.
To abun ba yana gaban kotu ba?
Ko yana gaban kotun, kotu fa yanzu al'umma sun daina yadda da abin da take faɗa, domin wannan kotun ma mu kiranta muke kotun Ganduje, kotun da take kare muradan Ganduje, kotun da take san abin da Ganduje yake so don su biya masa buƙata. Wanda duk yayin da talaka i gane cewar doka ba ta aiki akan wasu mutane sai akan talaka, to wallahi wannan al'umma sun shiga uku.
To amma duk da irin waɗancan kalaman fito da nagartar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da dattijo Musa Magaji Gausin ke yi, mun karɓi bakuncin Musa Garba Sarari Judo, wanda shi ma yake shigowa da mahangarsa cikin wani lamari mai kama da getta kayanka ga gwamnatin jihar Kano, wanda yake ganin ya kamata in an bawa ya kuwa ruwa shi ma yalo a bashi domin lamarin ya fi armashi. Batu ne da jan hankalin mahukunta da jagorori, musamman ga waɗanda suke tallan hajar Kwankwasiyar tun da jajayen sawu, amma har zuwa wannan lokaci babu amo babu labari a batun rabon ganima.
Duk mutumin da ya zo ya yi gwagwarmaya ya taimaki jam'iyya har aka kafa gwamnati, ya kamata a san ya yi ƙoƙari ya taimaka wannan jam'iyyar, shi ma a taimake shi. Shi ya saka nake kiran ga Salisu Kwata, Yar Tofa, Jumar Galadima, irin wannan hidima da kai dama a lokacin da kake wannan hidimar mun gaya maka Kwankwasiya kamfani ne na wani mutum daban wanda ake kiransa Madugu, wanda shi wannan Madugun in baya son ka, duk irin gwagwarmayar da kai da irin bautar da kai wa jam'iyya, wallahi babu abin da za su yi ma. Shi ya saka nake kiran ka da ka kausa murya, da ka gaggauta ficewa daga cikin wannan jam'iyya, ka dawo jam'iyya ta PDP ko kuma ka koma APC ɓangaren Labaran Abdul Madari da Barau Jibril Maliya.
To ya nuna ma yana son abu wani abu ne?
Bai ma fa san zan zo gidan nan rediyon nan ba fa Alkasim. Ni ne na ga cancanta da irin gwagwarmayarsa da kuma ɗimbin matasan da suke mara mai baya, na ga ya cancanta na zo na kira shi da gaggauta barin wannan jam'iyya ta mai kayan gwari. Duk da dai ita wannan jam'iyya ta mai kayan gwari, Madugu ya riga ya canza mata logo, yanzu jam'iyyar ta zama guda biyu a jihar Kano: akwai ɓangaren masu kayan gwari, akwai kuma ɓangaren mai littafi na Kitimurmura.
Wataƙila irin wancan zaman dakon warabbukan da matashi Musa Garba Sarari Judo ɗin ke kiran da a nema wa gwanin nasa makoma a tsarin tafiyarsa ta Kwankwasiya suka ɗauki hankalin shugaban ƙungiyar alarmomi ta Hizbur Rahman, Alaramma Tukur Ladan, har ma yake shigowa a wannan rana domin shaidawa duniya ya bar layin igiyar zato. Don haka a wannan rana ya don kufar da shahadar tafiyarsa ta NNPP Kwankwasiya, ya faɗa shi a tsakar gidan jam'iyyar APC Gandujiya.
Na fitar NNPP na koma APC saboda rashin adalci na NNPP da ake ta gasa mana, da Madugu da gwamna sun mana rashin adalci, sun ƙi taimakon al'umma. To ni Allah ramma Tukur Ladan na bar jam'iyyar NNPP gaba ɗaya, na koma APC mai albarka, musamman ta hannun Alhaji Garba Kore, koren alkhairi. Allah ƙara arzikinsa kuma.
Wai misali, baka ga ayyukan da suke ragargazowa ba? Ga gada na ana yi har biyu.
Ina ka ga NNPP ta ragargazo aiki alkhairi? Duk inda ka ga kwaskwarima ce, fenti ne take ma aikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To wannan jatta giya fa?
Wannan jikka ta ka gani ne sai kayana, ba Kwankwaso sai mun ba, kuma ba Abba sai man ba. Saboda haka zan iya sata, zan iya abin da ke so in ji hankali gaskiya ga Abba Gida Gida. NNPP dai a jihar Kano gaskiya fi.
Ta mutu kuma saboda rashin alkawari, saboda rashin amana ta ita mai girma gwamna da ya ɗauki al'umma zai taimaki al'umma jihar Kano, musamman suka je nan da lokacin gama me aka tsina na mana mu a nan Santoriya ta tsakiya, wallahi ba mu da jagora gaba ɗaya daga kan mai girma gwamna da shi hangan nan mu san inda ke hange ba. Wallahi mu da mun yi asarar ƙuri'a. To na bar jam'iyyar NNPP na koma APC mai albarka ta hannun Alhaji Garba Kore mai adalci.
To sai dai watakila irin wancan hanzari da shugaban ƙungiyar alarmomi ta ƙasa Hizbur Rahman Alaramma Tukur Ladan ɗin ke yi wa tsarin tafiyarsa ta Kwankwasiyar, a iya cewa dai da alama ya yi gudun gara ne ya tadda zago, musamman idan aka bi tsawon kalaman matashin ɗan gwagwarmaya Ibrahim Roja, wanda yake ƙara tunatar da al'umma su gane cewa fa tsarin tafiyarsa ta APC kabarin bature ce.
A 2019 jam'iyyar APC da kyar muka sha a hannun wayannan mutanen. Da gumurzu ta yi gumurzu, baba ya ɗauki kankare a kansa, sai da baba ya sa aka samar da titi a cikin garin Gama, sai da baba ya sa aka samar da borehole mai aiki da hasken rana a cikin kwana ɗaya.
Mawana baba?
Idan kai baka gane ba, wanda suke sauraro na sun san a lokacin wani irin gwagwarmaya aka sha sannan muka samu muka tsira kanmu. Saboda haka yanzu har mun manta, ya kamata mu dinga tuna tarihi. Haka aka zo a 2023, mutanen nan suka dinga cewa Gawuna is not coming, mu kuma muna Gawuna is coming. Karshe sai dai ka ji an ce yau baka sha maganin ka na safe ba, baka sha na rana ba, baka sha na dare ba. Idan na hau social media sai dai ka ga an watsa mun Ampiclox ne, Flagyl ne, Panadol Extra ne. Gashi nan dai Abba Kabir bai ci zaɓen sa 2019 ba.
Ai sun ce su suka ci a lokacin.
Duk wanda ya ce shi ya ci zaɓe a wannan lokaci, kawai dai a bakka za a cikin gashinta. Ka duba irin yadda aka yi ta sauka a jihar Kano, wannan jiha ta zo, wannan gwamna ya zo, duk akan sai wannan mutum ya maimaita. Haka aka dinga yi fa, aka ce ai haka, ai haka, a kare waccan jiha, ai haka, ai haka, a ƙyale wannan jiha. Aka zo aka ce ai rasa Kano problem ne, rasa Kano tashin hankali ne.
To duk da irin waɗancan kalaman da matashin ɗan gwagwarmaya Ibrahim Roja Tudun Fulanin ke yi masu kama da na yayi wa jam'iyyar su ta APC zani a kasuwa, bata na irin su matashin ɗan gwagwarmaya Ismaila Awilo Mandelan Tarauni bayyana ba domin shaidawa duniya ga fa irin waɗanda suke jawo wa jam'iyyar farin jinin al'umma, wato M Nasir Ja'oji.
A madadin ƙungiyar Ja'oji Organization, muna gode Malam M Nasir Ja'oji bisa kafakin arziki da ya yi, ya ba da naira miliyan 88 ga manyan kungiyoyi na APC na jihar Kano. Malam M Nasir Ja'oji, gaskiya ka ciri tuta, ka zama champion a jihar Kano. Domin me? A cikin wannan halin da ake ciki, cikin wannan raɗaɗin da ake ciki, ka fita da zunzurutu irin wannan kuɗin ne naira miliyan 88 ka ba ga manyan ƙungiyoyin APC na jihar Kano. Malam, gaskiya ka ciri tuta, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Za a bayar ko kuma an bayar?
Ya riga ya bayar. Yanzu ina ga maka Malam M Nasir Ja'oji ai babu kamar sa a jihar Kano gaba ɗaya. Mutumin nan fa ina ga maka bai taba riƙe kansila ko ciyaman ko na abu ba, amma ka ga irin kuɗaɗen da yake rabawa, yake taimaka mutane, yana taimaka marayu, ya taimaka talaka. Kwana kwanan nan fa ya infame sama da wajen naira miliyan 200, ibada babura, ibada keken dinki, ibada miliyan 1, wanda kuma wasu aka ba su keken dinki sama da mata 50. Malam M Nasir Ja'oji babu kamar sa a jihar Kano. Kiya ga yan jam'iyyar APC su koyi da M Nasir Ja'oji bisa yadda yake wannan kafakin arziki, yake taimaka mutane, yake tirti da yan jam'iyya. Malam M Nasir Ja'oji, Allah ya sa yadda kake tirti da yan jam'iyya, Allah ya sa 2027 jam'iyyar APC ta lashe zaɓe, mu saka maka abun alkhairi, babban kujera.
A gabar da matashin dan gwagwarmaya Ismaila Awilo Mandelan Taronin ke karkarewa da waɗancan kalamai ne, sai muka karɓa kuncin shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Miji Sigam Jingau, wanda ya bayyana da mamakin fitar waɗansu kalamai daga bakin wani jigo a jam'iyyar APC, musamman ga sha'anin murginawar gwamnatin jihar Kano.
Na yi mamakin jin kalaman ɗan Azumi Gwarzo da ka shafa awa ɗaya kana faɗan zantuttukan da duk mai hankali a jihar Kano ya san wannan maganganu ba haka suke ba. Saboda na ɗauka zuwa zaka ka faɗi lokacin da ka samu dama a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau me kai, amma sai ka bige da zuwa da zantuttuka wanda mai hankali ya san Abba Kabir Yusuf ya taimaki harkar ilimi a jihar Kano. Mai hankali ya san Injiniya Abba Kabir Yusuf mai tausayi ne, ya kuma taimaki harkar lafiya. Mai hankali ya tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf mutum ne dan mutunci, karimi, mai girmama mutane. Amma abin takaici sai muka ji ka bige ka abu wani ra'ayi na daban. Wannan yasa ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin sa take Allah wadai da makauniyar siyasa irin taka. Kuma na yi mamakin jin kalaman da yaran M Nasir Ja'oji suke zuwa suke yi a kafafen yaɗa labarai. Malam Nasir M Ja'oji, ina mai tabbatar ma da cewa duk zargin da muke so kake ka zama dan majalisar tarayya, to da yardar Allah in irin wannan ba magujiyar siyasa za a dinga yi, yaran ka su dinga zuwa ce za su kuma gwamnati ko kuma su dinga habaice habaice suna faɗa mana baƙaƙen maganganu, to idan fa tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, wala jaki zai tutsu.
To da ke waɗancan kalaman da matashin ɗan gwagwarmaya Muji Sigam Jingau ɗin ke kai tsaye ma iya cewa suna da nasaba da batu na tsamin alakar Kwankwasiya Gandujiya, da haka mun karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar tsaffin kansiloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, Honorable Ibrahim Abubakar Rugoge, wanda yake barranta kansu da wata ƙara da aka shigar ga gwamnatin jihar Kano, musamman akan haƙoƙin tsaffin kansiloli da ciyamomin jihar Kano.
In barranta kanmu a madadin ƙungiyar da nake jagoranci ta jihar Kano ta jam'iyyar APC, wanda nake jagorantar tsofaffin kansiloli, mun ji cewar.
Daga cikin wasu mambobi na cikin ƙungiyar nan da nake jagoranci sun tafi Abuja wajen jagororinmu domin neman taimakon wai za a shiga shari'a, sannan mai girma gwamna ya ba mu kuɗinmu. Saboda haka ina so in gaya musu ko in gaya al'umma cewar ba ma tare da wannan tsari na wannan membobi nawa da suke kiran kansu ƙungiya. Kuma mun ji cewar da suke bayani cewar mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, tsohon ɗan takarar deputy gwamna, yayi da hannunsa ake so sai an tafi kotu za a ba mu kuɗin mu. Mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, kansilolin jihar Kano suna ganin mutuncinka da darajarka. Ka fidda hannunka da yawunka kamar yadda muke zargi suka faɗa daga cikin wannan tsari da suka ce da hannunka na cewar sai a kotu za a biya mu haƙoƙinmu. Haka mai girma mataimakin Senate President, kai ma mun ji cewar sun ce da hannunka za a je kotu sannan a biya mu wannan kuɗi da mai girma gwamna yake so ya biya mu. Kai ma ka fidda hannunka, domin kansilolin jihar Kano suna ganin mutuncinka da gaske.
To a yayin da Honorable Ibrahim Abubakar Gogen ke karkarewa da waɗancan kalaman barranta kai akan waccan ƙara da aka shigar da gwamnatin jihar Kano domin nema wa tsaffin kansiloli haƙoƙi, dama cikin waɗanda suke uwa da makarbiya a ƙoƙarin karɓo waɗancan tsaffin kansiloli haƙoƙinsu ga gwamnatin jihar Kano akwai Honorable Alhajiji na Goda da Honorable Ismaila Murtala Zawa'i. A cewar Abdul Jami'u Yankatsari, don haka yake shigowa da kalaman jinjina gare su, musamman ga gudunmuwar da suke bayarwa a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsarin tafiyarsa ta Kwankwasiya.
A madadin mai girma gwamna ya ce a gode wa Alhaji na Goda, a ƙara gode masa 100%, a gode wa Sunusi Kata, a gode wa Murtala Zawa'i da ɗebo wa'annan kansuloli a zuba su a cikin tafiyar mai girma gwamna dan a biya su kuɗaɗen su. To a madadin gwamnatin jihar Kano da iyalan wa'annan mutane na Goda, ana godiya 100%. Wannan aikin da kake yi, Madari ma ba zai iya wannan aikin ba, domin Labaran Madari da abin da ya kamata yi a shekara 20 da yi a majalisa bai kawo irin wa'annan abubuwa na alkhairi kamar yadda kake kawo ba. Na Goda, Allah ya saka maka da alkhairi. Murtala Zawa'i, muna godiya 100% a madadin gwamnatin jihar Kano, domin a mazaɓan Labaran Madari akwai gurin da mazaɓarsa ta Madabi a garinsa na Audallawa akwai gurin da idan jaki ya zo isha ruwa, dabbobi suka zo suka sha, mutum zai ɗiba ya je ya abinci. Yau a wannan mazaɓa idan ka ɗauka duk ƙaramar hukumar Wara, babu gurin da Madari ya kwalta, babu wanda ya taimaka. Akwai gari da ake ce masa Gishiri Wuya, babban gari ne, gari ne mai albarka, amma a garin nan babu cikakkun mutum biyu da suka wuce matakin sakandare. Mutumin nan bai taɓa empowerment na ilimi ba. Shi yasa idan ya san idan wasu mutanen suna da ilimi 100% a irin wannan guraren, to wataran shi ba shine a wannan gurin ba.
Amma anya koyan ka tsari za a yi da magana ka da cewa dan majalisa ne ka ce wai bai amfana a al'ummarsa ba.
Idan kika ɗauki Madari, duk ƙaramar hukumar Wara shekararsa 20 yana majalisa, amma Madari ba shi da aiki na naira miliyan 30, babu shi. Yau idan kika ɗauki ƙaramar hukumar Warawa, da abin da Sale Kala zai zo ya faɗa, akwai irin wa'annan mutanen wadda za su zo su faɗi magana wacce ta tasa. Yau idan kika kalli bisa zargi Madari ya yi wa Sale Kala kawo wani ya gaya ma cewar idan ka ƙara zuwa ka je ka taɓa jami'an gwamnati ko mutanen gwamnati suka zo suka ƙara gaya mu magana, zan kore ka.
Sai dai da yake matashin dan gwagwarmaya Abdul Jami'u Yankatsarin ya karkare ne da batun takun sakar siyasar cacar bakar da ya kunu tsakanin Alhaji na Goda da Honorable Sale Kala Kawo. Da haka a wannan rana ma Honorable Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum, ya sake bayyana a cikin wani lamari na mamakin fitar waɗansu kalamai daga bakin abokin birnin siyasar sa Honorable Alhaji na Goda.
Jiya na ji Alhaji na Goda a shirin su na Kacici Kacici ya zo da wasu jerin tambayoyi ga shugaban marasa rinjaye, yana tambayar sa wane ne ya mari mace, wane ne ake bin sa bashin tsire ko kuma wani abu makamancin wannan. To tambayar guda ɗaya ce, shi yake da amsar ta ma amma ya kasa faɗa ko kuma bai gano ba. Amsar ita ce mutumin da ije ici alkubus shine dai wanda imari mace, domin a kokuwar gurin cin alkubus ɗin nan anan aka yi marin, in bai sani ba a gaya masa. Sannan cin alkubus ɗin nan shi ya kai shi ga shan kunun zaƙin Maman Fagara, shi ya kai shi ga zuwa Bola Jakara. Tarihin yana nan, in bai sani ba wanda suka san tarihin Bola Jakara ya je su gaya masa. Sannan da ɗan uwansa wanda saboda tsabar kurɓan lukudi da rashin fitar da haƙƙin Ubangiji shine mutumin da duk shekara sai yayi gobara. Wa'annan mutanen su ne wa'anda garin yin gobara saboda an rasa me za a yi ake zuwa a ciyo bashin tsiran har a zo a zauna har mai tsiran ya zo yi magana. Wannan amsar kai kai kiɗan ka kai kai rawar ka, saboda haka in baka sani ba ka je ka tambayi magabata sai su gaya maka.
To amma misali baka ga girman wakilcin da yake kansu bai ganin shi ma jami'in
To ko da jami'in gwamnati ne ai bai kai ya zababbe ba, domin shi naɗaɗɗe ne, naɗaɗɗen kuma irin su da bokiti gwamna ya auna su domin ba su da adadi. Da yatsun hannunka yanzu baka isa ka auna irin mukamin su Alhaji na Goda ba. Su kuma dare gaba ɗaya duk jihar Kano local government 44 su 40 ne, kaga akwai bambanci. Kuma abin da nake so in gaya ma, madarin nan ta fuskar arziki da komai in ka ɗauka duk dangin su Alhaji na Goda babu kamar Madari, domin abin da Madari i mallaka guda ɗaya ta in ka ɗauki sikeli ka ɗora ka ɗauko dangin Alhaji na Goda ka ɗaura sai sikelin yarin jayi dangin su Alhaji.
Wannan hasashen ka ne?
Hasashen kowa ma, domin inda ake arziki ai ba a tsiya. Madari dan mutane ne shi kuma wannan ka je ka tambaya ka gane wane ne shi.
Shugaban ƙungiyar APC Media Forum Honorable Sale Kala Kawo kenan.
Da haka, a madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi Salisu da kuma Alkasim Bala Makurari, har ma da Khadija Muhammad Inuwa, da kan da ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Radio Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abdulhadi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.